Ga ɓangarori guda bakwai waɗanda kowa ya san suna da ruwa da tsaki a cikin wannan hanyoyi. Za mu faɗa don musulmi, mazanmu, matanmu, sarakunanmu, kowa da kowa ɗinmu su san cewa ga abokanan adawar mu wanda suka sabota kashe yan uwanmu sama da mutum 1000 a Lagos, da ƙona mana tankoki sama da guda 300, da ƙona mana harkokin kasuwancinmu, da yan fyaɗe ga 'ya'yanmu da matanmu da kannanmu da yayyanmu. Ga waɗanda suke da ruwa da tsaki a ciki, ruwa da tsaki wajen wannan rikicin da ake yau. Mutum na gaba, na shida kenan, na bakwai, gwamnan jihar Lagos, Mr. Bola Tinubu, shi ya kirawo shugabannin OPC ɗin nan da sarkin Hausawa da sarkin Inyamurai da 'yan sanda, a zo a yi taron sulhu, kar a zubar da jini. Kowa ya sa hannu tsakanin 'yan sanda da shugabannin Hausawa da shugabannin Inyamurai. Shugaban OPC ya ce ba zai sanya hannu akan takardar zaman lafiya ba, kuma aka bar shi ya fita ya tafiyarsa, gwamnan jihar Lagos. Kuma bincike ya nuna su suke sai wa 'yan OPC ɗin makamai, su suke ba su adduna da bindigogi, su suke sponsoring ɗinsu da kuɗi don su yi dukkan ta'addancin da suke yi.